Yasa jama'a, a wajen aure kar ka sake a yi maka zaɓi, ka je ka zaɓa da kanka. Duk da wannan shine mazhabin iyayenmu a da, sai ranar aure an yi buɗar kai, sai ka buɗe diyar da ka ganta, sai ka Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Ka karɓa. Ina fata an gane. Amma wallahi gaskiya kai ya waye game da sunna yanzu. Ka bari ka ganta. Wannan shine hadisi, ya ce hadisi ne sahihi cikin Sahihu Muslim da Sunanin Nasa'i. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, sahabi Jabir ya zo ya ce yana neman aure. Manzo Allah ya ce, ka ganta? Ya ce a'a. Ka san ustazai akwai imani da saboda tsabar tsoron Allah da ya je wurinta sai ya sadda kai haka. A'a, daga kai ka kalle ta tsaf. Ina fata an gane. Ka kalle ta? Ya ce a. Ya ce koma ka kalle ta. Ya ce wannan shine zai dawwamar da zaman aure a tsakanin. So da kar ka sake saboda sun ɗauke ka kai ne malamin islamiyya ko kai ne malamin hadda, kowace ragowar aljanu ta rage, aljanu sun buge ta nan, sun lankwashe ta nan, a ce to ala gama ta malam, gata ku ta malamai. Idan ba maka ba, kar ka sake ka karɓa. Ina fatar an gane. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yake cewa hubbiba ilayya min dunyakum an-nisa'u wat-tib. A duniyan nan daga cikin abin da aka sa mun son shi shine mata da turare. Kaji annabi yana son mata, amma so wanda yake da tsari irin na shari'a. Amma Aisha matar shi da kanta ta ba da labarin cewa yana son ya sami kyakkyawar mace aura. Don haka Khadijatul Kubra, in ka je kaga ana siffanta Khadijatul Kubra, ba mummunar mace bace. Karka ji an ce ya aure ta tana yar shekara 40, shi yana ɗan shekara 25, ka ɗauka wata tsohuwa ce mai kwaɗa rama da kuli. A'a, kyakkyawar mace ce Khadijatul Kubra, lafiyayya, radiyallahu ta'ala anha. Sannan haka Aisha, sannan ga Mariya Alqibtiyya sadaka shi. To sannan me Allah madaukakin sarki ya ce? Wa imra'atan mu'minatan in arada an-nabiyyu an yastankiha khalisatan laka min dunil mu'minin. A ba wannan ba. La yahillu laka an-nisa'u walau a'jabaka husnuhunna. Allah ya ce wa annabin shi, daga yau waɗannan mata bai halatta ainihin wato ka sake auren wasu ba, ko da kyansu ya burge ka. Ashe kyau na burge annabi ko bai burge annabi? Saboda haka ashe ka auri matar da te maka kyau to sunna ne. Ba dan komai ba, saboda ku ji wannan hadisi cewa ye matar da tafi kowace alheri ita ce wadda in ka dube ta za ta faranta maka rai. Don haka ka sake ka auri wadda ba za ta faranta maka rai ba. An fahimta? Sannan wa idza amartaha ata'atka. To kun ji wata ka'ida ta biyu. To kuma haɗa waɗannan abubuwan jama'a sai ka natsu, ka samu kyakkyawa mai burge ka kuma mai ɗa'a, saboda mafi yawancin matan da suke da kyau suna da ɗagawa. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Kafin ka ga maka biyayya, to abin sai in kana da 'yan account a bankuna mabambanta da 'yan motocinka da 'yan gidajenka da sauransu. To kuma in ya zama biyayya za a yi maka saboda wannan ne, babu biyayya khalisa. Ya kamata a samar da biyayya ne wadda za ta taso saboda me? Saboda son ka da ake. Don haka ya zo cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yake cewa tazawwajul wadudal waluda. Idan za ku auri mace, ku auri matan da suke ƙaunar ku. Na haka da zaran ka je ka kai kanka an ce maka wai kai baka da zuciya ne, to ka tafi ka yi zuciyar ka haƙura. Ina fata an gane. Kar ka sake ka auri matar da ba ta son ka. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ku auri matan da kuke ƙauna, suke ƙaunar ku, matan da in kun aure su za su haihu. Fa inni mukathirun bikumul umam yawmal qiyama, saboda zan yi alfahari tara al'umma da ku a ranar alkiyama. Ina ma'anar wannan? Ya za ka gane macen da take haihuwa jama'a? Wace hanya ake ganewa? Malaman musulunci suka ce ana duba ne daga ɗabi'ar gidansu. Mahaifiyarta tana da haihuwa, tana haihuwa, yan uwanta da aka yi wa aure kafinta suna haihuwa. Sannan na daga cikin alamar matar da ake sa ran za ta haihu, wadda za a ganta da lafiyayyun gaɓoɓi.
Kaga kowace gaba ta lafiya lau take. To ga dukkan alama ana fatan wannan ba ta da matsalar da za ta hana ta haihuwa. A nan wannan sharaɗi na biyu sai ka natsu da kyau, domin ka samu matar da za ta kalle ka, kalle ta, ta faranta maka rai, ka ba ta umarni, taimaka biyayya. Sannan ƙa'ida ta uku ita ce, wa idza ghibta anha hafizatka fi nafsiha wa malik. Idan baka nan kuma za ta kiyaye mutuncinka game da ita,